بسم الله الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa akan wannan tasha tamu ta Sunna Tube Hausa, wanda ke gabatar da shirye-shiryenta akan shafin YouTube. Za mu yi magana akan al-istikhara, wato addu'ar neman zaɓi, sannan amfanin da ke cikinta, sannan illolin da ke cikin wanda ya gabatar da abubuwa ba tare da ita ba, musamman aure. Na farko, hadisi ya zo daga sahabi Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara mai yadda. Bukhari ya fitar da hadisin a lamba 1162, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da su istikhara kamar yadda yake karantar da su sura daga cikin Alƙur'ani. Farko, menene istikhara? Istikhara addu'a ce da shari'ar musulunci ta karantar ga duk wani musulmi da ya tashi zai aikata wani al'amari mai mahimmanci. Zai aikata kasuwanci ne, aure ne, siyayya zai yi, wani abu zai shiga mai al'amari, sai ya yi istikhara, wanda wannan ita ce karantarwa da shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ake yin ta ko shine mutum zai sallah raka'a biyu da niyyar cewa zai yi sallah ta istikhara, ma'ana sallah ta neman zaɓi. Bayan ya gama, sai ya karanta addu'ar ta istikhara, wadda ita ce: Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khayran li, a lokacin sai faɗi al'amarin nashi, khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri, faqdirhu li thumma barik li fi. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri, fasrifni anhu wasrifhu anni waqdir li khaira. Abinda kake cewa, kana cewa: Allah, ina neman zaɓinka da iliminka da ikonka, saboda kai ka sani, ni ban sani ba, kai kake da iko, ni ba ni da iko. Allah, in ka san wannan al'amari zai zama alkhairi ga rayuwata, ga addini na, daga ƙarshen al'amarina, Allah ka ƙaddara min shi, ka sauƙaƙe min shi. Allah, in kuma ka san wannan al'amari zai zama sharri gare ni, ga rayuwata, ga addini na, ga ƙarshen al'amarina, Allah ka raba ni da wannan al'amari, ka raba shi da ni, ka ƙaddara min abin da yake shine alkhairi a duk inda nake. Wannan ma'anar abin da addu'ar ta ƙunsa kenan. Yana daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk al'amarin da mutum zai yi, ya yi addu'ar istikhara. To kowane al'amari idan ka tashi, ka san wannan addu'ar, ka santa ilmance, ka tashi yi, ka yi shi, to akwai amfani da yake zuwan ma. Haka idan baka yi ba, ka bari da gangan, akwai illoli da za su zo su iske ka. To babban al'amari da ke cikin rayuwarmu, misali mu matasa da ma waɗanda ba matasa ba, shine mutum zai taso, yawanci ya san wannan ma ko kuma bai sani ba, sai ya doshi al'amari kawai gaba gaɗi, musamman al'amari na aure, sai mutum ya je ya yi shi gaba gaɗi ba tare da ya yi wannan addu'ar ba. Sai ka ga to in dai ko mutum ya yi wannan al'amari ya shige shi da ka ba tare da yi wannan addu'a ba, yana haɗuwa da miyagun illoli. Sannan kuma idan Allah ya taimake shi ya yi, akwai amfanin da yake haɗuwa da shi. Na daga cikin amfanin da ake haɗuwa da shi idan aka yi wannan addu'a ta istikhara shine al'amnu min kulli amrun mukhif, shine zaka samu natsuwa daga duk wani al'amari da zai tsoratar da kai. Ka san cewa wannan al'amarin baka fara shi ba sai a ƙarƙashin fahimta da karantarwa ta fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ko shari'ar Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babban bango ne wanda duk wanda ya jingina da ita.
Ta bai faɗuwa. Don haka amfani na farko da za ka ci a wannan addu'a shine natsuwa a zuciya, cewa tabbas duk abin da zai same ka a cikin wannan al'amarin da ka shiga na aure to alkhairi ne, saboda sai da ka bi ka'idar da ya kamata. Sannan na biyu, at-tumanina, natsuwa a cikin al'amarin gaba ɗaya. Za ka ga Allah maɗaukin sarki ya saukar ma da natsuwa, saboda biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana haifar ma da mutum natsuwa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa game da sha'anin zakka. Allah ya ce: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Lalle addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam natsuwa ce akan mu. Dan haka biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam natsuwa ce a cikin al'amari. Sannan abu na uku shine zaka samu albaraka fi, zaka samu albarka a cikin wannan aure da kai idan dai zama cewa kafin ka fara shi ka yi istikhara. Allah madaukin sarki zai saukan ma da albarka a ciki. Sannan amfani na huɗu da zaka ci shine al'amarin zai iya warwarewa idan ba alkhairi ba ne, saboda a cikin addu'ar ka roƙi Allah madaukin sarki idan ba alkhairi ba ne Allah ya cire ma shi, ya kaddara ma abin da yake shine alkhairi. Na daga cikin amfanin da zaka samu a wannan addu'ar, Allah zai warware ma al'amarinka cikin sauƙi, ka rabu da abin ba tare da tashin hankali ba. Sannan amfani na biyar da wannan addu'a zaka samu a cikinta shine assalamatu fid dini. Zaka samu aminci a cikin addininka, saboda ka roƙi Allah madaukakin sarki cewa in wannan alkhairi abin al'amari alkhairi ne ga addininka, to Allah ya tabbatar ma da shi. Don haka za ka samu kuɓuta game da addininka. Wannan auren da za ka yi ba zai zama ma halaka a cikin addininka ba. Sannan abu na bakwai, assalamatu fil haya, za ka samu aminci a cikin rayuwa. Rayuwarka za ta amintu. Wannan auren ba zai zama ma wata fitina a rayuwa ko kuma wani sababi na salwantar wasu abubuwa a cikin rayuwarka ba. Sannan daga hannu gefe kuma guda akwai illoli da mutum ke haɗuwa da su idan ya je ya haike ma aiki, musamman irin aure ba tare da ya yi istikhara ba. Al'amari na farko shine al'umyu fil qalb, mutum zai samu makantar zuciya. Duk sanda ka je ka fara son wani abu ko ka fara yin wani abu ba tare da kayi istikhara ba, musamman aure, to za ka samu makanta a zuciya. Misali, abin da ka haike ma ɗin yana da illa, to zuciyarka za ta makance. Duk yadda aka dawo a nuna ma illar abin ba za ka yadda ba, sai ka ji sai sanda ka faɗa tsindim a ciki, sai kai irin farga wanda ya ɓata a daji. Don haka na daga cikin mugun abu da ke aukawa mutum wanda ya shiga aure ba tare da istikhara ba shine zai samu makantar zuciya. Wannan ba zai taɓa ganin laifin wannan abin da ya ba, ko kuma ba zai taɓa ganin laifin wanda yake so ba. Sannan na biyu, adamu tumanina, ba zai taɓa samun natsuwa ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali a ciki ba. Ya riga kokonto kenan. To ko da ne abin nan ma ban yi kaza ba ne, ko da ma ban samu kaza ba ne, ko dai babu kaza a ciki. Zuciyar shi ba za ta tsaya guri guda ba, saboda asalin abin da ya faru bai ba wa Allah zaɓi ba, ya yi zaɓi ne na gaba gaɗin kanshi. Sannan na uku, na daga cikin illolin yin aure ba tare da istikhara ba shine rashin bambancewa, gaza bambancewa tsakanin soyayyar gaskiya da ta ƙarya. Duk wanda ka je ka ce kana son ta, ko duk wanda kika je kika ce kina son shi ba tare da istikhara ba, kuka ƙulla wannan alaƙa, to illar da za ku samu shine rashin gane cewa wai da gaske ake tare, rashin amintuwa daga jin cewa wane ba zai yaudare ni ba ko wance ba za ta yaudare ni ba. Amma idan a farko ka nemi zaɓin Allah cikin al'amarinka, za ka iya bambance cewa tabbas wannan ƙaunar da ake ma ta gaskiya ce, ko kuwa wannan ƙaunar da ake miki ta gaskiya ce. Sannan abu na huɗu shine zuhurul fitan. A cikin duk auren da ka haike ma ba tare da ka yi istikhara ba, akwai fitowar fitintunu.
Fitintunu daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ka kasa zama lafiya a ciki, saboda tun asali baka ba Allah madaukakin sarki zaɓi ba. Sannan abu na biyar akwai annadamu, shine yin nadama. Sai ka zo ka waye gari duk al'amarin da ka haike mai ba tare da ka yi istikhara ba, duk auren da ka je ka yi shi ba tare da ka yi istikhara ba, sai ka dawo ka yi nadama, don Allah madaukakin sarki ya nuna ma ba kai ke da zaɓi mai kyau ba, shi ne yake da zaɓi mai kyau, kuma ya shar'anta ma ka nemi zaɓin shi kuma baka bi ba. Don haka fitina za ta iya auka ma, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Su ji tsoro waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fitina za ta iya auka musu ko kuma azaba mai raɗaɗi. Sannan abu na illa ta shida da ake haɗuwa da ita a cikin auren da aka yi ba tare da istikhara ba, ana shan wahala kafin a iya rabuwa da al'amarin. Haka duk al'amarin da ka shige mai ba tare da ka yi istikhara ba, kana wahala, yana ma wahalar ya fita a zuciyarka. Farko abin zai zo ya shigan ma zuciya, kuma gashi kana kallon shi da illa, amma ka yi ka yi ka rabu da shi ka kasa. Wannan rashin yin istikhara na kawo wannan matsalar, saboda a ƙarshen al'amarin addu'ar ka ce idan ba alkhairi ba ne, Allah ya sauƙaƙe ma rabuwa da shi, ya sauƙaƙe mai rabuwa da kai. To kaga baka nemi wannan a gurin Allah ba, don haka za ka wahala gurin ka rabu da abin. Sannan abu na illa ta ƙarshe wadda za ka iya samu, wadda idan ma Allah ya sa wannan illa ce ta same ka, to ita ce illa mafi sauƙi, illa mafi sauƙi da za ta same ka a ciki, shine annaqdu fil umr, al'amarin ya warware. Kaga kaji kaso waccan al'amari ya warware, kaso waccan al'amari ya warware, kaso waccan, kin so wancan, duk me rashin yin istikhara. Da zarar fa kin je kin yi istikhara, da zarar ka je ka yi istikhara, Allah ya zaɓan ma, shikenan kuma ba wanda ya isa ya raba ka da abin. Zaɓin Allah ne. Shi sa za ka ji mutane muna taiwaita zaɓin Allah a baki, zaɓin Allah, zaɓin Allah. A'a, in kana neman zaɓin Allah, ga abin da shari'a ta karantar, kawai ka bi, shikenan sai ka zauna lafiya. To abu mafi sauƙi da Allah maɗaukin sarki zai ma a cikin waɗannan al'amuran shine ya zama al'amarin ya warware ba tare ma da ka shiga cikin shi ba. Don haka idan mutum ya yi istikhara, ana neman kuma ya yi shawara, saboda Allah maɗaukin sarki ya ce wa amruhum shura bainahum, al'amarin muminai shawara suke tsakaninsu. Idan ka yi istikhara, ba wai mafarki ne za ka yi ba, ko kuma ka ji kamar an ma magana a kunna an ce ka zaɓuwa ne, ba haka istikhara take ba. Istikhara kana jin natsuwa ne a zuciyarka bayan shawarwari da ka yi da mutanen arziki, bayan shawarwari da ka yi ga masana abin da kake so ka tunkara. To daga nan sai ka ji zuciyarka ta natsun ma abin, ma'ana istikhara ka ta yi. Sannan yaushe ne ake yin istikhara? Ana yin istikhara ne kafin ka faɗa al'amari, ba sai ka faɗa mai ba, ba sai ka ji ka fara son wata sannan za ka je ka yi istikhara ba, ba sai kin ji kin fara daga sanda hankalinka ya waiwayo kan abu. Eh, ya kamata in so wance saboda na ga abu kaza da ya burge ni game da ita. O'o, ya kamata in so wani saboda na ga abu kaza da ya burge ni game da shi. To daga wannan lokacin, lokacin yin istikhara yayi, ba sai ka je ka ƙulla al'amarin ba. Idan ka riga ka ƙulla al'amarin, too late to cry, ka riga ka samu matsala, sai kuma yadda Allah ya da kai. Amma ana son al'amari ne game da farko. To sannan ko istikhara wani na yi ma wani? Kowa tashi yake yi, saboda ƙoƙarin yi ma wani istikhara ne miyagun malaman shirka da bokaye suka buɗe kasuwarsu, sai su ce ka zo a yi ma istikhara. Kai kuma ka riga ka ji wa'azi cewa istikhara addini ce, sai ka je ka ba wa'annan miyagun bokaye da miyagun malamai kwangilar su ma istikhara saboda baka iya ba. Sai su zo su yi ma tsafi, su yi ma duba, wanda haramun ne. Duk wanda ya wannan abin shi da aljanna ya mutu yana yi, Yadda ya ji labarin aljanna a duniya, a lahira ma haka zai ji labarinta. Don haka ba a zuwa wani moni, zuwa za ka yi ka koya yadda ake yi. Mun ji mai ruwaya hadisi ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da su kamar yadda yake koyar da su sura ta Alƙur'ani. Don haka baka iya ba, sai ka je a koya ma dikin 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 yadda ake koya ma alhamdu. A ce alhamdu, ka ce alhamdu lillahi, ka ce lillahi rabbil alamina. Irin wannan karatu da ake na dikin dikin na yan allo, to irin shi za ka je a yi ma. Ka je ka karanta ma Allahumma Allahumma inni inni astakhiruka astakhiruka. Ka je in ka haddato ka biyu ka kawo ka biya, a ƙara ma, a haka haka iya. To wannan haka ake yi, babu wani wanda zai je yi ma wani. So da dalilin wannan ne ake zuwa. Duk wani wanda ka ji ya ce kawo umma istikhara, boka ne, ɗan kwangila ne, zai cuce ka ne, ya ƙwari kuɗinka, ya ƙwari imaninka, scammer ne, zai yaudare ka ne kawai. Don haka ya wajaba a kanmu mu tashi mu koyi yadda ake yin istikhara, sannan mu ɗabbaƙa ta a al'amuranmu, sai alkhairi ya shiga al'amuranmu. Saboda duk abin da ke cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alkhairi ne, babu komai a bijirewa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sharri. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.